Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku. Wato babu abu mai daɗi irin Allah ya azurta ka da arziki na kuɗi da kuma na iyali, kuma ka yi amfani da wannan kuɗi ta yadda ya dace. A mun shafe shekara kusan 10 mukan halarci buɗe baki a gidan wata mata mai suna Hajiya Kande Wushishi, wato mata ce matar Janar Wushishi retired. Wannan baiwa Allah duk Ramadan takan tara al'umma, musamman ma marayu, sannan kuma da kuma 'yan uwanta da abokan arzikinta da 'ya'yanta da 'ya'yan 'ya'yanta, ma'ana jikoki kenan, da kuma mazajen 'ya'yanta, ma'ana surukai kenan, da kuma surukanta, ma'ana matan 'ya'yanta, a sha ruwa a gidanta tare da ita da kuma ainihin mijinta Janar Wushishi. Wannan shekara ma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Kamar yadda aka yi wancan shekara, ta ce idan Allah ya sa mana raye Salinga za mu gayyace ka, in kuma mutu to 'ya'yan ba za su ci gaba. To Allah cikin rahamarsa ya ara mata rai har wannan shekara. Gashi kuma mun samu damar halarta wannan guri inda muka iske yara marayu ga sunan kowa da Capri Sun ana sha da lemu lokacin an sha ruwa kenan. Sannan kuma ga 'yan uwa, jikoki ne, 'ya'ya ne, surukai ne, duk ga sunan an haɗu ana kuma shan ruwa. Shi kanshi mai gida shi ma gashi can a gefe yana shan ruwa cikin nishaɗi. Kamar yadda na ce ne a farko, babu abin daɗi irin Allah azurta ka da arziki sannan hannunka kuma ya zama haka ba haka ba. Wannan hannun jarirai ko in ji mutane. To wannan ɗabi'a na ita wannan baiwar Allah, akwai mata da yawa wanda suna yi, akwai maza da yawa wanda suna yi. A dunƙule akwai jama'a da yawa wanda ainihin suke irin wannan a wurare daban-daban a ƙasashe na duniya. To sai mu fata idan Allah ya baka arziki to ka yi amfani da wannan daman domin kana gina lahirarka ne kuma kana ƙara wani zumunci. Inda za ku tabbatar cewa akwai zumunci a cikin wannan, mun tambayi wayansu daga cikin 'ya'yanta dangane da wannan lamari da mahaifiyarsu take yi duk shekara, har ma da surukanta. Bari ku ji kaɗan daga cikin abubuwan da suke gaya mana. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
An sha ruwa lafiya?
Lafiya lau.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode ma Allah da ya nuna mana muka ƙara samun kanmu a cikin wannan wata mai albarka. Allah Ubangiji ya ƙara ba mu jinkiri mai tarin alkhairi. Wayannan kuma bayan Allah da suka haɗa wannan abin, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya haɗa kan zuri'ansu, Allah ya sa ko bayan babu rayuwarsu wannan abin ya ci gaba.
Gaskiya ba abin da zan ce, abin da Hajiya take ba kowane mutum ba ne zai iya yin abin da take yi, sai dai mu ce Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya ba mu ikon mu ma ko da ba ta, Allah ya ba mu ikon mu yi abin da take yi.
Gaskiya to alhamdulillah, wannan abu gaskiya yana kyau sosai saboda yana ƙara mana zumunci. Wani ma da ka daɗe baka gan shi ba, lokacin buɗe bakin nan kakan samu ka gan shi.
Mun gode da abin da Hajiya take yi, mu ma Allah ya sa mu koyi da ita. Allah ya sa mu ma mu ci gaba da inda ta tsaya.
Amin.
Ni dai na yi farin ciki, duk da wannan shekarar ne na fara zuwa, amma na ji daɗi sosai. Allah ya saka mata da alheri.
Kin ga 'yan uwanki da ke da baki gansu ba ko?
A gaskiya wasu ma da ban san su ba na gansu. Allah ya saka mata da alheri.
Masha.
Abin da zan ce sai dai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya ƙara tsawon rai mai albarka mai amfani.
Farin ciki ne kuma Allah ba da lada, mu ma Allah ba mu ikon koyo gare ta.
Amin.
Allah ya ƙara rufa asiri.
Amin. To mun
Alhamdulillah zan ce, kuma Allah mun gode mashi.
Haka.
Allah abun godiya ne yanda suka fara, kullum a koyaushe muna koyi da su. In Allah ya ba mu ikon mu ci gaba da abin da suka fara.
Amin.
A kullum a kullum shawaran da suke ba mu, mu riƙe junanmu, mu zumunci. To in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu ga mun jure wannan.
Masha Allah.
To kuma su Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara masu lafiya.
To babu shakka za mu iya cewa duka masu ɗabi'a irin na wannan mata sun ji daɗi a rayuwarsu, domin duk lokacin da ka aikata wani abin alkhairi za ka ji sanyi, za ka ji daɗi. Ubangiji Allah ka azurta mu da kuɗin da za mu ba mutane su ci. Allah ka azurta mu da kuɗin da za mu taimaka ma al'umma su ci na halaliya. Allah kar ka sa mu zama marowata, domin kuɗin da dama ba namu ba ne, ka ba mu ne domin ma mu bayar. To Ubangiji Allah muna roƙonka, duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya ce amin. Allah muna roƙonka ka ba mu kuɗin da za mu bayar 'yan uwa su ci su ji daɗi. Allah kar ka ba mu kuɗin da za mu yi rowa. Allah ka hana mu rowa.
Allah ka yi mana rowar rowa. Masu kallon mu, ku ci da kallon Salinga TV, kuna enjoying ɗin videos ɗinmu, muna enjoying ɗin ƙwarai da gaske comment ɗinku da kuma shawarwari. Akwai wani ma da ina jin dubi gama daga ina ba ne, amma da yake ya bi ya samo namban mu kuma ya gaya mana wayansu abubuwa da ya gani na ci gaba da kuma da yake ganin za mu ƙara ƙoƙari a kai. Mun gode ƙwarai da gaske. A kasance tare da Salinga TV a kodayaushe. Mun gode.